Babban malamin addinin Musulunci a Najeriya, Al-Sheikh Shatima El Miskin, ya fusata da irin yadda 'yan Izala suke yin maganganu a kan 'yan ɗariƙa, inda ya bayyana musu cewa zai fasa ƙwai na 'yan Izala ɗin tun daga tushensu. Sai dai da yawa daga cikin malaman Izala sun taso domin su yi kariya ga wannan maganganu da Sheikh El Miskin ya yi a kansu. Sai dai El Miskin ɗin fa ya ce babu gudu babu ja da baya akan wannan magana tasa, sannan kuma ba su isa su dakatar da shi ba sai dai da hujja. Cikin fushi Sheikh El Miskin ya ce babu wani ɗan Izala da isa ya dakatar da shi a kan wannan aiki da yake yi sai dai ya kawo masa hujja. Tunda dai ya ga 'yan Izala ɗin da yawa daga cikinsu ba su da kunya, sannan kuma suna yin maganganu na rashin ilimi a janibin ɗariƙoƙi da kuma 'yan ɗariƙa ɗin. Tuni dai 'yan Izala suka dinga ƙoƙarin kare ɓangaren nasu domin kar a kai musu hari.
Saboda na ga rainin hankalin naku yayi yawa. In za sai mu ga abin da zai dakatar da ni. In ga abin da zai dakatar da ni. Ni babu abin da zai dakatar da ni sai hujja.
Da aka tambayi malamin yaya yake kallon 'yan ɓangaren Ƙur'aniyun waɗanda ba sa amfani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato mabiya Alƙur'ani zalla. Malamin sai ya kayar da baki ya ce.
Da hakan ma dai a hakan su kansu sun tabbatar da kansu cewa su har yanzu ba su ma yarda da Ƙur'ani ba. Domin tun daga farkon Ƙur'ani har zuwa ƙarshen Ƙur'ani, babu wanda Ƙur'ani yana da urfi, yana da kuma manufa. Ba lafazin da malaman yawancin alfazai da Ƙur'ani yake amfani da su, ba lafazin da ba manufar da Larabawa suke amfani da shi ba ne. Ba manufar da Larabawa suke amfani da shi ba ne. Sabida in ka je gurin Larabawa, in ka ce as-salah, su addu'a suka san da sallah, sun san sallah da addu'a suka sani. Amma ka zo ɓangaren urfin shari'ar Musulunci, sallah a gurin Allah da ma'aiki, sallah lokaci biyar ne, da alwalansa, da ruku'insa, da sujadansa, da ƙira'a a cikinta. Wannan shine manufar sallah. In ka zo gurin zakka, a gurin malaman luga daban ne, a gurin shari'a daban ne. Abin nufi da zakka wani ɓangare ne aka wajabtawa waɗansu mutane ta musamman a cikin dukiyarsu, mutane ayyanannu daga cikin masu kuɗi a cikin dukiyarsu, an ayyana musu wani ɓangare a cikin dukiyarsu a cikin wani zamani ta musamman don su baiwa waɗansu mutane ayyanannu. Wannan shine zakka a urfin shari'ar Musulunci. In an ce hajji, a urfin Larabawa daban ne, a urfin shari'a daban ne. To wayannan abubuwa gaba ɗaya zai nuna mana cewa shari'ar Musulunci yana da urfi. Allah zai yi magana, in ya yi magana, to babu wanda zai bayyana wannan maganar banda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dama an aiko shi ne don ya bayyana. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. In an ce bayan, al-bayan ikhraju ash-shay'i min hayyiz al-ishkal ila hayyiz, ikhraju ash-shay'i min hayyiz al-ishkal ila hayyiz al-wuduh. Ka fitar da wani abu daga ishkali zuwa wuduhi, ma'ana daga ishkalinsa zuwa warwarewansa. Duk wanda ya yi tafsirin Alkur'ani banda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to zai faɗo cikin abin da Allah bai faɗa ba, abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. To ina mafita? Mafitan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qur'anin nan da ake gani ake karanta shine ma abin da ma'aikin ya bayyana. In ka ce ma'aiki ba shi da hadisai, to ai ka tabbatar cewa ma'aiki bai isar da saƙo ba, saboda bai yi bayanin ba, bai isar da saƙon ba, bai yi bayanin ba. Sai ka dube su suna ƙoƙarin su fito suna ta cewa ai sallan ma ruku'o'insa Za a same su a cikin Alkur'ani, kaza za mu same su a cikin Alkur'ani. To ai wannan su ma fassarar su suka zo mana da shi. To kuma fassarar su da fassarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai to ba za mu iya mu nuna musu cewa nasu muka yadda ba. Dole su koma ga fassarar ma'aiki. In kuma suna ganin ba su yadda da sahabban ba, ai to abin da ya dace su yi, Ƙur'anin ma ya kamata su ajiye shi, sabida ba su suka je suka dawo da shi ba, ta hannun sahabban aka samu. Ta ya mutum ya zo da abu biyu, Ƙur'ani da bayanin Ƙur'ani, duk a gurin mutum biyu ka samo su, kuma ka ce ba na so wannan, ni wannan nake so? Ta wannan ɓangaren kai maƙaryaci, ta wannan ɓangaren kai kana da gaskiya. Ka gani, kuma mutum ɗaya ne. Kaga hakan ba zai yiwu ba.